Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, a yau ɗin nan aka ɗaura auren fitaccen jarumin Kannywood watakon Adam A. Zango tare da wata jaruma a masana'antar Kannywood watakon Maimuna, inda mutane da yawa sun yi mamakin yadda suka ji labarin auren Adam A. Zangon, duba da irin maganganun da ya fito ya a baya na cewa ba zai ƙara aure ba. Sai a wannan karon kuma aka ji labarin auren nasa, kuma mutane da yawa sun yi mamakin jin labarin, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa jarumin zai ƙara aure a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakken bayani dangane da wannan auren, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin auren da ya yi, kuma ya auri jarumar masana'antar Kannywood ne. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a yau ɗin nan labarin auren jarumi Adam A. Zango ya karaɗe social media, kamar yadda mutane da yawa sun yi mamakin yadda suka ji labarin auren jarumi Adam A. Zango tare da wata jaruma a masana'antar Kannywood. Idan ba za ku manta ba, mutane da yawa a hirar da Adam A. Zango ya a gidan jarida ya bayyana cewa ba zai ƙara aure ba har ya mutu, domin kuwa ya yi aure ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba su uku ba, kuma duka matan nasa ba su zauna ba. Hakan ne sa ya bayyana cewa ba zai ƙara aure ba, domin kuwa abin ya yi yawa. Kuma mutane da yawa suna bayyana cewa shi ne mai laifi, ba sa ɗora wa matan nasa laifi, duk da dai babu wanda ya san me yake raba su. Amma mutane da yawa sun fi ɗora wa jarumi Adam A. Zango laifin mutuwar auren, duba da irin yadda suka san cewa yana auri saki. To sai a yau ɗin nan labarin auren nasa ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da yawa suka yi ta fatan alkhairi a kan auren nasa. Haka zalika an bayyana cewa wacce ya aura jarumar Kannywood ce, sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa jarumar ta kasance mai nutsuwa, domin kuwa ko a gurin shooting ake, jarumar ta kasance tana da shiru-shiru, ba komai take magana ba. Mutane da yawa sun yaba da hankalinta, hakan ne sa suka yi ta fatan alkhairi, Allah ya sa ta kasance matarsa ta har abada, wacce za ta ringa kula da 'ya'yansa da kuma mahaifiyarsa. Mutane da yawa sun yi mamakin yadda jarumin ya auri jaruma a masana'antar Kannywood, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa Adam A. Zango idan zai sake aure zai auri 'yan masana'antar Kannywood, domin ya auri macen Kannywood bai ji daɗi ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka yi ta tunanin cewa ko zai ƙara aure ba zai auri 'yan masana'antar Kannywood ba. Sai kuma gashi ya auri 'yar Kannywood ɗin. Hakan ne ya matuƙar girgiza mutane matuƙa. Haka zalika kuma mutane suka yi ta mamaki dangane da auren nasu. A yanzu haka kowa duk wanda ya ji labarin sai ya yi mamaki, haka zalika kuma sai ya taya Adam A. Zango murna, domin kuwa mutane da yawa dama ba tun yanzu ba suke so jarumin ya aure, amma ya bayyana cewa ba zai yi aure ba, ba zai sake aure ba har abada. Sai kuma gashi a wannan karan ya aure. Hakan ne sa mutane da yawa suka shiga mamaki kuma suka yi ta mai fatan alkhairi dangane da auren da ya yi, domin mutane da yawa duk wanda ya ji labarin sai ya taya shi farin ciki, musamman masoyansa. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa jarumi Adam A. Zango dangane da wannan auren da ya yi? Haka zalika kuma wacce gudunmawa za ka bayar ta addu'a a dangane da zaman lafiyarsu? Domin mutane da yawa a yanzu haka ana roƙon su taya su da addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya sa matarsa ce ta har abada. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan aure? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.